إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan 5, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, wadda yake yau shine 1 ga watan 12, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2023. Ci gaba da karatunmu a wannan littafi wadda yake Matnul Ashmawi. Idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi magana a kan abin da ya shafi ababen da ke warware alwala, wadda waɗannan ababen da ke warware alwala mun kawo zantuttuka na malamai a kai. Mun ji ababen da ke warware alwala da malamai suka haɗa su sun kai kusan ababe 24 zuwa 25. Wannan ababe, duk lokacin da ɗaya daga ciki ya faru da mutum, to ya rasa alwalarsa. Kai tsaye yanzu mutum ya san ababen da ke warware masa alwala, su raba shi da alwala a duk lokacin da ya kasance yana da alwala. Yau inda za mu tashi karatunmu na yau shine babu aksamil miyah, babi da ke bayani akan rabe-raben ruwa, allati ya juzu min alwudu, irin ruwan da ya halatta a yi alwala da shi. Ruwa ya kasu kashi-kashi. Akwai ruwan da ya halatta a yi alwala da shi, akwai ruwan da bai halatta ma a yi alwala da shi ba. To, abin dubawa a nan wurin shine shi ruwa a kowane lokaci ana duba ce ruwa mai tsarki shine ruwan da ake alwala da shi. Ruwan da bayi da tsarki ba a maganan a yi alwala da shi saboda bayi da tsarki. Ruwan da yake da tsarki, da shi kaɗai za a yi alwala. Ruwan da ya kasance ya rasa tsarki, ba za a yi alwala da shi ba, ba za a yi tsarki da shi ba. Malamai sun kasa ruwa kashi uku, ko sun kasa shi kashi huɗu. Na farko sun ce akwai ruwa da yake mai tsarki mai tsarkakewa. Wannan ana yin dukkanin ababen ibada da shi, ana yin dukkanin ababen mu'amala da shi. Ababen ibada irin tsarki, irin alwala, irin wanka na shari'a, duk wannan sun shiga ciki, za a yi da wannan ruwan. Ababen da suka shafi mu'amala kamar sha, kamar girki, kamar wanki, kamar wanke-wanke, kamar makamantansu, irin wannan duk za a yi da shi. Sannan kaso na biyu, akwai ruwan da ya kasance ya gauraya, da ya gauraya sai ya gauraya da abun da yake mai tsarki. Wannan ruwan da ya gauraya da abin da yake mai tsarki, shi kuma ana yin abin mu'amala kaɗai da shi, ba a yin abin ibada da shi. Za a iya girki da shi tun da ya gwamaya da tsarki, da abu mai tsarki. Ruwan da ya gwamaya da gari, ko ya gwamaya da miya, ko ya gwamaya da wani abu ko turare, ko ya gwamaya da wani abu dai mai tsarki, wannan za a iya amfani da shi a wurin al'ada, kamar girki, kamar sha, kamar kamantan irin wa'annan, amma ba za a yi aikin ibada da shi ba. Suka ce na uku shine ruwan da ya gwamaya da abu mai najasa. Ruwan da ya gwamaya da abu mai najasa ba a aikin al'ada da shi, haka ba a aikin ibada da shi. Na huɗu suka ce ruwa musta'mal, ruwan da aka yi aiki da shi aka rage. Wannan kai tsaye shi a matsayinsa yana bin yanayinsa ne. In ya kasance an yi aiki da shi an rage, Najasa ba ta same shi ba, wani abu bai jirkita shi ba, yana nan a matsayinsa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Ban gane ba. Eh? Ok, mun karanta babu. To shikenan, ai dai ba mu fara karatun ba. Eh? To shikenan. To akwai ruwan da ya gwamaya amma da abu mai tsarki, akwai ruwan da ya gwamaya da abu mai najasa. Sannan akwai ruwan da aka yi amfani da shi, gabbai suka taɓa shi, aka yi amfani da shi. Irin wannan ruwa shi kuma ba a, wato ana duba yanayin abin da ya taɓa shi. In abu ne mai tsarki, shikenan yana nan a mai tsarkinsa. In abu ne mai najasa ya jirkita shi, yana nan a matsayinsa wato na mai najasa. A ina ba mu tashi? A inda muka tsaya ba. A faɗi wurin kawai. Eh? Ban ji ba. Wataratan yahtalitu bi dahirin. To, mala ya ce wataratan yahtalitu bi dahirin, wani lokaci ruwa da za a yi amfani da shi yana iya gwamaya ya jirkita da wato da wani abu wanda yake mai tsarki. Fa ya taghayyaru bihi, sai ruwan ya canza da wancan abu da yake da tsarkin da ya taɓa shi. Kamar gari in ya shiga sai ya canza ruwan, sai ya koma launin gari. Kamar misali turare in ya shiga sai ya canza shaƙar ruwan, sai ya koma wato ƙamshi. Kamar misali abu mai suga idan ya shiga ruwa sai ya canza ɗanɗanon, sai ya koma mai zaƙi. Kaga waɗannan ababe duk za su iya jirkita abun, amma asalinsu masu tsarki ne. Sabulu in ya shiga ruwa ya jirkita shi, ya canza masa launi, shi sabulu abu ne mai tsarki. Don suga ya shiga ya canza masa ɗanɗano, shi suga abu ne mai tsarki. Don wato turare ya shiga ya canza masa yadda za a shaƙarsa, abu ne mai tsarki shi turare. Amma ya za a yi da wannan ruwa? Mala ya ce fa ya taghayyaru bihi, sai ya canza. Fa in kana tahiru mimma yumkinu al-ihtiraz minhu, in ya kasance abu mai tsarkin yana yiwuwa a kuɓuta daga gare shi, abu ne wanda zai yiwu a tare ruwa, a kange ruwa daga gare shi, ba daga cikin ruwan ya hayayyafa ba. Duk abin da asali baya bai da alaka da ruwa, wannan shi ake nufi da alladhi yumkinu al-ihtirazu minhu, yana yiwuwa ka kange shi. Yanzu kamar a ce gari ya zuba a ruwa, dama babu alakar ruwa da gari, su zauna wuri ɗaya. Misali a ce turare ya zube ya shiga ruwa, babu alakar turare da ruwa. Misali kamar a ce suga ya shiga ruwa, babu alakar suga da ruwan da za a yi ibada da shi. Wannan yumkinul ihtirazu minhu. Amma wanda ya kasance la yumkinul ihtirazu minhu, wanda baya yiwuwa ka raba su, shine ruwan da ka tono a ƙasa sai ya fito fari saboda ƙasar wurin farar ƙasa ce, zai yiwu ka raba su? Ba zai yiwu ba. Wurin jar ƙasa ce sai ruwan ya fito ja, zai yiwu ka raba su? Ba zai yiwu ba. Ƙasar wurin tana da ɗanɗanon kanwa ko gishiri, sai ruwan ya fito da wannan ɗanɗanon, zai yiwu ka raba su? Ba zai yiwu ba. Wannan la yumkinu al-ihtirazu min. Ka toni rijiya sai ruwan ya fito fari, ka toni rijiya sai ruwan ya fito ja, ka toni rijiya sai ruwan ya fito da ɗanɗanon kanwa, kamar bohol, bohula da muke da su yanzu. Wani bohol in ka ji shi ruwan ba zai shawu ba. Saboda me ake iya amfani da shi? Saboda ai wannan baya yiwuwa ka raba shi da wannan, ta za ka raba su? Amma suga da mai da turare da makab da gari, wannan dama wurin zaman su daban, inda ruwa yake daban. Idan kaga sun haɗu, to sakacin ɗan adam ne, sakacin ɗan adam ne. To wanda yake idan suka haɗu, dama babu yadda za a yi su haɗu, wannan la yumkinu al-ihtirazu minhu. Wanda yake yumkinu al-ihtirazu minhu kuma shine ababin da dama ba zai yiwu wato su haɗu ba. Shine malam ya ce fa in kana dahiru mimma yumkinu al-ihtirazu minhu, in ya kasance abu mai tsarkin da ya shiga ruwa, dama zai yiwu a ce An kuɓutar da shi daga wannan. Kalma'il makhluti bi za'faran, kamar ruwan da ya gwamaya da za'farani, wal wardi, ko da turaren wardi, wal ajin, ko da gari. Za'faran wani nau'i ne na kayan ƙamshi. Wannan za'faran ɗin da shi da wardi shi ma nau'i ne na turare, wal ajin da gari, wannan dama ba su da alaƙa da inda randarka take, ba su da alaƙa da abin da ya shafi ruwa. To wannan zai yiwu dama su rabu. Duk inda kaga sun haɗu da ruwa, to aiki ne na ɗan adam yanzu ya haɗa su. Ɗan adam ne ya ɗauko garin ya kawo inda ruwan yake, ko ɗan adam ne ya ɗau ruwan ya kai inda gari yake, wannan za su iya haɗuwa. Amma idan ba aikin ɗan adam ne ya shiga tsakaninsu ba, wannan dama ba a wuri ɗaya suke ba. To saboda haka wannan yumkinul ihtirazu min wa ma ashbaha zalika, da abin da yayi kama da haka, i misali da irin su suga, i misali da irin gishiri, i misali da irin kanwa, i misali da miya, i misali da kunu, duk wani abu da kake amfani da shi wanda in ya shiga zai iya canza wa ruwa launi, ko ya canza masa ɗanɗano, ko ya canza masa shaƙa, wannan duka idan ka same shi, wannan yumkinul ihtirazu minhu, tun da dama shi inda yake daban, inda ruwa yake daban. Malam ya ce to irin wannan, wato fa hadal ma'u tahirun fi nafsihi, wannan ruwan a karan kanshi yana da tsarki, shi ruwa ne mai tsarki, ghairu mutahhirin li ghairihi, amma baya iya tsarkake wani shi. Fa yusta'malu fil adat, za a iya amfani da shi a wurin aiki na al'ada. Misali, aiki na al'ada kamar girki, aiki na al'ada kamar sha, aiki na al'ada kamar wanke sitarar da ba ta da najasa, aiki na al'ada kamar wanke-wanke, duk irin wannan abu ne na al'ada, wannan duk za a yi da shi. Ko mutum zai yi amfani da ruwa wurin gini ko makamancinsa, duk wannan, ko wanka haka, ba wanka na shari'a ba, duk mutum zai yi da shi, duk wannan abu ne na al'ada. Sai malam ya ce min ɗabakin, kamar misalin yin girki, wa ajinin, ko kwaɓa gari, wa shurbin, ko sha, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Wala yusta'malu fil ibadat, amma ba za a yi amfani da shi ta wurin ayyukan ibada ba. La fi wudu'in, ba a yin amfani da shi ko a wurin alwala, wala fi ghairihi, ko wurin alwala, duk wannan ba za a yi amfani da shi ba. Wa in kana mimma la yumkinu al-ihtirazu minhu, amma idan ruwan ya kasance daga cikin ababen da ba zai yiwu ka raba shi da su ba, akwai ababen da ba zai yiwu ka raba shi da wannan ba, in ya kasance haka ne, shi kuma ya za ka yi? Kamar misali, ka toni rijiya, ruwa ya fito da launin ƙasar ko da ɗanɗanon ƙasar ko kuma da wani irin abu makamancin haka, irin wannan ba zai yiwu ka raba su ba, shine la yumkinu al-ihtirazu minhu. Kalma'il mutaghayyir bis-sabikha, kamar ruwan da ya gaure da ƙasar kanwa sai ya ba da ɗanɗano na kanwan. Awil hama'a, ko ruwan da ya gauraye da taɓo sai ya ba da launin taɓon, rijiyar na da taɓo sai ba da launin taɓon, shikenan. Dama asalin kalmar ham'a irin taɓon nan ake nufi. To idan ruwa ya gauraye da taɓo, asalin aka toni ruwa inda taɓo yake, ko ruwa ɓuɓɓugo a wurin sai fito da launin wannan taɓon ko ɗanɗanonsa ko shaƙarsa, shikenan, wannan dama ba zai yi a raba su. An gairi zalika, ko makamancin haka. Awil jari ala ma'adin zirnik, ko wanda ke gudana a ma'adini na zirnik. Asalin kalmar zirnik wani ma'adani ne kamar irin gibson, irin gibson da ake tono a ƙasa. Mun riga mun sani idan aka zuba ruwa, ruwa na ɗaukan warin wannan abu. Ruwa zai iya ɗaukan warin shi, ko ya ɗauki ɗanɗanon shi, ko ya ɗauki launinsa, duk zai iya ɗauka. To idan ruwa ya gudana akan ma'adani irin na zirnik, irin na gibson ko makamancinsa, sai ruwan da ya gudana a kansa sai ya kasance ya ɗauki launin, mai yiwa ƙorama ce tana gudu, sai ta bi kan wani ma'adani wadda yake shi yana da ƙamshi, sai ruwan ya ɗauki wannan ƙamshin. Ko ma'adanin na da wari, sai ruwan ya ɗauki wannan warin. Ko ma'adanin yana da wato ɗaci, sai ɗauki wannan ɗacin. Ko ma'adanin yana da launi, ya yi fari ko ya yi ja, sai ruwan ya ɗauki wannan launin. Duk wannan malam ya ce babu komai. Au kibrit, Ko irin farar wutan nan, mun sa akwai wata ƙasa da ake ce ma farar wuta, ko irinta aka samu irinta ruwa ya bi kai, wannan duka babu komai idan asalin mazaunin ruwan haka yake. Auna wa zalika, ko makamancin haka, fa hadha kulluhu tahurun, wannan dukkansa mai tsarki ne, yasihhu min alwudu, yana halatta ayi alwala da shi. Wallahu a'lamu. Malam ya ce Allah ne masani. To a nan wurin malam ya nuna mana idan ruwa ya gwamaya da wani abu wanda yake mai tsarki, amma mai tsarkin zai yi a kange shi da shi, ya ce wannan ba za a yi amfani da shi ba a wurin ibada. Amma idan abu mai tsarkin dama zai yi, wato zai yi a kange su, idan dama ba zai yi a kange su ba, a raba su ba, to wannan za a yi amfani da shi wurin ibada da al'ada. Amma idan dama zai yi a raba su, ba zai yi wato zai yi a raba su, ba zai yi su haɗu ba, irin su gari da makamantansu, wannan kuma ba za a yi amfani da shi wurin ibada ba. To abin da ya shafi irin wannan ruwa da abin da ya shafi mu'amalansa, malamai sun yi magana akan wasu nau'uka na ruwa. Mai yiwuwa za ka iya ajiye ruwa sai wani abu sai zo ya faɗa ciki. Ruwa ne ka ajiye mai tsarki, sai abu sai zo ya faɗa. Idan najasa ta zo ta faɗa cikin ruwa, ya danganci yawan ruwa. Idan abu ya zo ya faɗa, sai ya kasance wannan abin da ya zo ya faɗa mai yiwuwa ba najasa ba ne, kuma a ruwa ne kaɗan, idan ya canza shi shi kenan. Amma idan ruwa yana da yawa, wannan baya ɗaukan khubusi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idza balaga al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabas. Manzo Allah ya ce duk ruwan da ya kai qullataini, ƙulla biyu, da ya kai ƙulla biyu, ƙulla biyu a yanzu yana iya ɗaukan misalin lita 100 da wani abu, ya kusa kaman ya kusa drum guda. Drum yana ɗaukan lita nawa ne? Drum ba lita 200. Shi kuma wato kowace ƙulla ɗaya tana ɗaukan kusan lita 70 ne. Kaga idan muka yi ƙullatai ne, wasu suna kai shi kusan lita 140, bai kai durum ba. To idan ruwa ya kai wannan yawan, manzo Allah ya ce lam yahmilul khabas, wani abu baya tashinsa daga tsarkin shi, yana nan a matsayinsa mai tsarki. To idan ruwa ya kasance ya kai wannan, me za a ce? Suka ce ya danganci abin da ya fada. Wannan faɗin da aka yi ai saboda ɗabi'a ta ɗan adam, an riga ya an san mafi yawan abin da zai fada ma ruwa kaɗan ne. Yawan ruwan da ya kai ƙullataini, ƙulla biyu ko makamancinsa, sai aka ce don wani abu ya shige shi ba zai ɗauke shi daga mai tsarki ba, saboda ɗabi'ar an sani bai wuce mutum ɗaya ya zo ya fitsari a ruwan ba, shi yake magana. Ko ba wuce mutum ɗaya ya bayan gari a irin wannan ruwan ba. An samu ruwa over hectare gaba ɗaya, sai mutum ya zai fitsari a ciki. Fitsarin mutum ɗaya zai jirkita wannan ruwa na over hectare da yake ɗaukar drum 10? Zai ɓata shi? Ba zai ɓata shi ba. Wannan shine ake nufi da lam yahmilul khabas, baya ɗaukar ƙazanta. Amma irin wannan maganar, irin maganar Bahaushe ne da ya ce in dambu yayi yawa baya jin mai. Ko yanzu ka je ka yi dambun da yawa, a ce an samu dambu tirela guda na dambu, sai aka kawo tirela guda ta mai, zai ji ko ba zai ji ba? Zai ji. To irinsa idan ya faru a harkar ruwa, yanzu idan aka ce abu ya kai kullate ni, a yance ba zai ɗau ƙazanta ba. Amma yanzu muna da motoci da masu suke ɗiban shadda, suke ɗiban ƙazanta. Don an zuba maka a overhead tank da ke ɗaukan durum 10, mutum an zuba fitsarin mutum ɗaya bai jirkita shi ba, motar ta zo ta juya kayan da ta ɗauka, ruwan zai jirkita ko zai jirkita ba? Nan kuma zai jirkita, nan kuma saboda najasar ta yi yawa. To wanda ake nufi da lam yamil khabas shine idan ya kasance a ɗabi'a ta mutane irin mutum ɗaya fitsari da makamantansu, wannan baya jirkita ruwa, baya fidda shi a matsayinsa mai tsarki. Amma idan najasar ce aka zo aka zuba masa har ta yi yawa, a to wannan kuma zai tada shi daga matsayinsa mai tsarki, sai ya koma matsayinsa wanda yake bayi da tsarki. To ƙarƙashin wannan, idan wani abu ya zo ya faɗa cikin ruwa, mai yiwa rijiya ce, sai abu ya faɗa ciki, idan najasa ce sai a fidda wannan abin najasa, shikenan sai a bar ruwa, sai a ci gaba da aiki da shi. Amma idan abu mai rai ne ya faɗa, Abu mai rai ya fada cikin rijiya sai ya mutu, ya za a yi da ruwan? Ruwan rijiya. Idan wani abun ƙazanta ya fada ciki, ko dabba ko mutum ya fada ya mutu a ruwa, ruwan yana nan da tsarkinsa ko baya nan da tsarkinsa? Saboda mutuwar abu yana nuna najastuwar abu, saboda hadisin da ya nuna cewa idan ɓera ta mutu a cikin mai a duba, idan man daskararre ne, manzon Allah ya ce ku cire ɓeran sai ku reɗe iya inda yake kewaye da ita, inda take kwance, sai ku yi amfani da man tun da man daskararre ne. Amma idan ɗanyen mai ne sai ɓera ta faɗa ciki sai ta mutu, manzon Allah ya ce ku jefar da ɓeran, ku zubar da man, kar ku yi amfani da shi, saboda ɓera ta mutu a ciki. Ƙarƙashin wannan sai suka ɗauka to kenan mutuwar abu yana sanya najasa cikin abin da ake amfani da shi, mushin abu yana sanya najasa cikin abin da ake amfani da shi. Sai suka ce to idan mutum ya faɗa rijiya sai ya mutu a rijiya, sai aka fito da gawarsa, yanzu ya za a yi? Suka ce to wannan rijiyar sai a yashe ta. Abin da za a yi a wurin yashe ta, kamar yadda malaman Hanafiya suka kawo, abin da za a yi shine wato za a yashe rijiyar ne, a kwashe ababen, a kwashe ruwan da ke ciki. Abin da za a kwashe na ruwan da ke ciki shine su kwashe abin da ya kai guga wannan da aka saba ja, guga da ta kai guga 200. Suka ce idan mutum ya fada rijiya tun a zamanin da, tun lokacin Abdullahi dan Abbas, wani mutum ya fada rijiya ya mutu, sai ya sa a kwashe, a yashe rijiyar. Ta ya za a gane wannan abin ya fita? Ya sa a kwashe, a ja guga 200. Aka samu matasa suka yi ta jan ruwa, aka yi ta ja, da an jawo, wani ya ja guga 10, wancan ya ja 10, wancan, da aka ja guga 200, sai ya ce a ci gaba da amfani da rijiya. Sai suka ɗaura wannan ma'aunin akan cewa sai a ja guga 200. Sai wasu suka ce guga kashi-kashi ne, wata gugar ƙarama ce, wata gugar babba ce. Ta ya za a gwada? Suka ce gugar da za a gwada ne ta kar ta gaza lita 2, kar ta gaza lita 2. Duk gugar da za a ja ruwa ne kar ta gaza lita 2. Idan gugar lita 1 take ɗebowa, sai an ja 400 kenan, sai an ja kamar kimanin 400 kenan. Saboda haka gugar da take iya ɗaukar lita 2, suka ce sai a yi lissafi ne ta, sai a ja kamar abin da ya kai mita, wato guga 200. Abin da ya rage, suka ce wannan sauran za a yi amfani, za a ci gaba da ja, saboda duk abin da yake kai an janye shi, wani ruwa ne ya sake bubbugowa. Suka ce amma idan ya kasance dabba ce ta mutu, amma dabbar kuma sai kasance dabba ce madaidaiciya, kamar kuliya, kamar ɗan akuya, kamar abin da ya shafi irin su wato misali hankaka, ko abin da ya shafi irin su shamuwa ko wani abu irin waɗannan tsakatsakiya, sai suka fada a rijiya sai suka mutu. Suka ce to su kuma abin da za a ja, za a ja guga 40, sa janye guga 40 ya wadatar. Suka ce amma idan abin da ke ƙasa da haka ne, kamar ɓera, irin su ɓera, sai ɓera ta fada sai ta mutu, ko tsuntsu sai ya fada sai ya mutu, suka ce shi kuma sai a janye wato guga 20, sai ja guga 20, sai kasance wannan shi zai nuna tsarkakan wannan ruwan, shi kenan ruwa tsarkaka, sai a zauna da haka. Amma dukkanin wannan ijtihadi ne na malamai suka kawo, ba wani nassi ne zo ƙarara ya nuna wannan din ba, amma ijtihadi ne na wurin tsarkakewa. Wasu suna cewa idan abu ya fada ruwa ya mutu, to za a ɗebe ta yadda za a janye, a fita daga shakkar jin warin, a daina jin warin abun, ko a daina jin ganin alamarsa ko makamancinsa, sai an fita daga shakka. Shine sai a yi yasa, irin yasa da ake nada, a yi ta kwashe ruwan, wani na ɓuɓɓugo ana kwashewa. Da zarar mutane sun samu yaƙinin wancan najasar ta fita, shi kenan za a bari sai a ci gaba da amfani da ruwa. To amma a irin ma'ajin ruwa da muke da shi yanzu, drum, sai ɓera ya faɗa ciki ya mutu, drum ɗin ruwa, sai ɓera ya faɗa ciki ya mutu, ko kuliya ta faɗa ciki ta mutu, wannan zub da ruwan ake, da ruwan kaɗan ne. Don drum ɗaya ɓera ta faɗa ta mutu, wannan zubar da shi za a yi. Kuliya ta faɗa ta mutu, wannan zubar da shi za a yi. Ɗan akuya ya faɗa ya mutu, wannan zubar da shi za a yi. Suka ce duk irin wannan idan suka faɗa a ruwan da yake iya ruwa ne na istimalin mutane, sun tanade shi, ko randa ko wani abu, sai irin wannan ya faɗa ya mutu kai tsaye, wannan sai dai a yi baya, Sai a zubar da ruwan, a nemi wani a yi amfani da shi, amma ba za a yi abin da ya shafi harkar ibada da shi ba kai tsaye. Shi da abin da malamai suka ci. Na? Eh, rizabuwa duk abin nan ɗinsu ɗaya. Yanzu idan ɗako ya faɗa rizabuwa ya mutu, ya za a yi? Shine sai a yashe rizabuwar. Rizabuwar drum na take ɗauka? Mafi yawa rizabuwar da mutane suke a gidajensu, ai ba ai wata rizabuwa ce mai girma. Wanda ke da rizabuwar da ke ɗaukar drum 100 ba su da yawa. Eh, haza waye wasu suna wucewa a irin wannan, sai a zubar da ruwa. Kamar yadda malamai suka kawo, irin malamai da suka kawo irin wannan yadda za a yashi rijiya, haka su ma wa'annan. Shi kuma wannan dama ba yasa za ka yi ba, ruwan ne a ajiye a wuri guda, sai da ya fada ciki ya mutu, shi ne sai mutum ya kawar da shi. Idan har ruwan bayi da wani abu, ba abin da ya same shi, wasu suke gani za a yi amfani da shi ta wurin al'ada ko ya, suka ce a'a, kamar yadda wancan mai ba bar shi a yi amfani da shi akan abin da ya shafi al'ada ba, suka ce haka shi ma wannan sai dai mutum ya haƙura da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Babinmu na gaba, babu fara'idul wudu, babi da ke magana akan farillan alwala, wa sunanihi, sannan babin yana magana akan sunnonin alwala, wa fada'ilihi, babin yana magana akan mustahabban alwala. Yanzu babin nan ya ɗauki abubuwa guda uku: farillan alwala, sunnonin alwala, mustahabban alwala. Fa amma fara'idul wudu fa sab'a. Malam ya ce farillan alwala guda bakwai ne. Na farko, anniyatu, yin niyya. Inda ghaslil wajhi, lokacin da mutum zai wanke fiskarsa, ya zo gaba ta farilla, sai yayi kuduri. Wa ghaslul wajhi, da wanke fiska. Wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, da wanke hannaye zuwa gwiwan hannu. Wa mas'u jami'in ra'asi, da shafar dukkan kai. Wato wa ghasalur rijlaini ila alka'baini, da wanke kafafu har ya zuwa idon sawu. Wal fawru, da gaggautawa. Waddalku, da cuccuɗawa. Fa hadhihi sab'atun, wa'annan su ne ababe guda bakwai. Lakin yajibu alayka fi ghasli wajhika, sai dai yana wajaba a gare ka a wurin wanke fiskarka, an tukhallila sha'ara lihiyatika, ka tsetsefe gashin gemu, gashin gemunka ka tsetsefe shi. In kana sha'arul lihiya khafifa, in ya kasance wato gashin gemun bayi da yawa, tazharul basharatu tahtahu, ana iya ganin fatar da ke ƙarƙashin gashin. Wannan kai tsaye gashin bayi da yawa, mala ya ce sai an tsefe shi. Wa in kana kathifa, amma idan yana da yawa, haka ne. Wa in kana kathifan, idan yana da yawa, fala yajibu alayka takhliluha, baya wajaba mutum sai ya tsetsefe gemu. Wa kadhalika yajibu alayka fi ghasli yadayka, haka yana wajaba a gare ka wurin wanke hannayenka, an tukhallila asabi'aka, ka tsetsefe yatsunka na hannu, alal mashhuri, a bisa zancen da ya fi inganci. Wayannan gabbai da malam ya kawo mana, ko farillai da ya kawo guda bakwai, wayannan farillai sun kasu kashi uku. Akwai farillan da yake wanke su ake yi, irin fiska, irin hannaye, irin ƙafafu, su wanki ake musu. Akwai farillan da yake su shafa ake musu, irin shafar kai. Akwai farillan da yake su kuma, akwai farillin da yake yana iya ɗaukan shafa, yana iya ɗaukan wankewa. Suka ce shine mahaɗar gashi. Mahaɗar gashi, idan ka zo wurin wankewa, mahaɗar gashin ka nan bai wanku ba, da ka zo shafan kai sai ka sa hannu, ya wadatar. Sai mutum ya kawo, sai ya zo wanke har nan, har jikin gashin. Idan ya zo shafar kai, sai ya ɗauka daga gaba da inda ya wanke ya shafa, ya yi. Ga daga nan wurin yana iya ɗaukan wanki, yana iya ɗaukan shafa. Suka ce wannan wuri. Suka ce sannan daga cikin farillan akwai wani faralin da shi ba wankewa ake masa ba, kuma shi ba shafa ake masa ba, shi kawai yana tsaka-tsakiya, ba wanki ba ne sannan ba shafa ba ne. Wanne ne? Shi ne malamai suka ce shi ne wato irin gaggautawa da cuccuɗawa. Shi wannan ai shi asalinsa Wani abu ne wanda shi ba aiki ba ne na wanke abu ko makamancinsa, irin gaggautawa da niyya. Kaga su wannan ba su shafi wancan da aka yi magana ba. To ƙarƙashin wayannan farillai guda bakwai da malam ya kawo, bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na farko daga cikin wayannan farillai shine wanke fiska. Wannan farillai duka za mu same su cikin faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wannan guda huɗu aka kawo, amma malamai sun fidda farillan nan guda bakwai duka ƙarƙashin wannan aya da Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, in kun tashi yin sallah. Wannan shi yake nuna niyya, shi yake nuna niyya kenan na alwala. Bare da gaske, tun da in kun yi nufi, kaga kun yi niyya kenan. Faksilu wujuhakum, wanke fiskokinku. Wanke fiskoki suka ce shine addalku, addalku ya shigo ciki. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'abaini. Daga farko Allah ta'ala sai amfani da faksilu wujuhakum, sai amfani da fa'ul, bayan ta sai kawo wawul ataf, duk ta haɗe su. Suka ce alfa'u kuma tufidu ta'qib. Idan aka kawo wawun tana nufin tartibi da ta'qibi, shine tana nuna cewa wato a nan wurin fa'un tana nuna tartibi, sannan tana nuna ta'qibi. Shine daga kayi wannan, daga ka wanke fiska sai ka je wanke hannu, daga ka wanke hannu sai ka je shafar kai, da kayi shafar kai sai ka je wanke kafa. Ba a buƙatan jinkiri. Wannan shi yake nuna haka. Sannan shi yake nuna fauru na gaggautawa, daga kayi wannan kai wancan. Allah ya ce: faksilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum ila alka'baini, ku wanke kafafunku zuwa wato zuwa idon sawu. Wannan wurare guda huɗu da aka ambata a wanke. Na farko, wanke fiska. Wurin wanke fiska, fiska tana da tsawo, tana da faɗi. Ina ne tsawon fiska? Ina ne faɗin fiska? Faɗin fiska daga kunnen dama zuwa kunnen hagu shine faɗin fiska. Idan mutum ya zo alwala, ba zai wanke fiskarsa haka kawai ba ya bari. In ya haka kawai ya bari, alwala ba ta yi ba. Dole sai ya wanke daga nan har kunnen dama. In ya zo wanke wannan ma sai ya je har kunnen hagu, sai ya yi haka. Wannan shine ya wanke fiska, shine iya faɗin fiska. Tsawon fiska shine daga matsirar gashi zuwa har haɓa. Wannan shine tsawon fiska. Sannan abu na biyu da ake so a kula da shi wurin wanke fiska, akwai wani lokaci wani zaka ga fiskarsa da guraye nan ɗin yayi naman wurin, fatar ta tare, tattarewan fata sai an dirje ta, leɓen baki ya bushe sai an dirje shi, tsakanin ramukan hanci guda biyu akwai wani logo sai mutum ya wanke shi. Wayannan wurare har duk sai mutum ya kula a wurin wanke fuska. Idan mutum ya zo na biyu wurin wanke hannaye, suka ce wurin wanke hannaye ana buƙatan akwai ababe guda biyu wanda suke da muhimmanci. Na farko, idan mutum ya zo fara alwala, mafi yawa mun san abin da sunna ta koyar, a wanke hannaye zuwa wuyan hannu, sai a yi kuskuren baki, a shaƙi ruwa a hanci, sannan a wanke fiska, sannan sai a dawo wa wanke hannaye. Idan aka zo wanke hannaye, wani yana tunanin a lokacin da na zo fara alwala na wanke hannaye na zuwa wuyan hannu, yanzu idan ya zo sai wanke hannayensa daga nan zuwa nan kadai, sai ya bar nan kuma. Malamai suka ce alwala ba ta yi ba, saboda wancan wankin da na yi daga nauyin hannu shi wanki ne na sunna ba na farilla ba. Yanzu kuma da na zo wanke hannaye, shi kuma wannan na farilla ne, dole sai na ɗauko shi daga kan yatsu duka na wanke har ya zuwa gwiwan hannu. Idan mutum ya bar nan, alwala ba ta cika ba. Sannan na biyu, waya mutum ya tsefe yatsunsa lokacin da yake alwalan, sai ya bi tsakanin yatsun ya sa yatsarsa. Annabi alaihi salatu wassalam cewa yi: wa khallil bainal asabi'. Manzo Allah ya ce ku tsefe tsakanin yatsunku a lokacin da kuke alwala. Ya ce wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iba. Kaga manzo Allah sai mutum ya tsefe wa'annan yatsun hannu. Imam Malik A da yana ganin cewa tsefe yatsun hannu mustahabbi ne, an so haka, amma baya ganin cewa sai an tsefe. Da baya ganin sai an tsefe yatsun hannu. Wata rana wani daga cikin ɗalibansa sai ya ce ai yana da hadisi, ya ji hadisin da ya maganan cewa ana tsefe yatsun hannu. Ya ce karanto min shi. Sai ya karanto masa isnadin hadisin har ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Malik ya kada kai ya yarda. Daga nan shi ma in zai yi fatawa sai ya ce sai an tsefe yatsun hannu. Shi yasa zaka gani a littattafan Malikiya mafi yawa suna kawo maganin tsefe yatsun hannu idan aka zo yin alwala, sai mutum ya tsefe yatsun hannu. Sannan abu na uku shine gwiwar hannu. Lokacin da mutum ya zo wanke hannayensa, ana buƙatan gwiwa a wanke ta duka ko kuma a'a a tsakiyar gwiwar, daga mutum ya zo bakin gwiwar zai iya tsayawa. Malamai sun yi maganganu. Daga cikin malamai akwai masu ganin cewa idan mutum ya ɗauko ya kawo zuwa bakin gwiwar kan ya tsaya, alwalarsa ta yi. Cikin malamai akwai masu ganin cewa idan mutum ya ɗebo ruwa zai wanke, zai alwala, zai wanke hannayensa, sai ya shigar da gwiwar hannu cikin gaban da ake wankewa. Su sun tafi a wurin fatawarsu akan cewa su sun ce idan aka samu ila a cikin nassi, ana kula da wannan ila ɗin daga ina aka taso, daga ina za a je. Idan aka samu abu ya yi magana aka sa min, an ta nuna inda aka taso, aka ce ila, an nuna inda za a tsaya. Idan ya kasance daga inda aka ce ka wanke zuwa inda aka ce ka tsaya, ko daga inda aka ce ka taso zuwa inda aka ce ka kai ka tsaya, suka ce in ya kasance jinsin ba ɗaya ba ne, suka ce to wannan ba a shigar da wancan cikin wannan. Suka ce misali kamar azumi, Allah ta'ala ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana wa lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Sai Allah ce sai ku ciki azumin ku har ya zuwa dare. To da ya ce min al-fajr, daga ketowan alfijir, thumma atimmu siyama ila al-layl, sai ku ciki azumin ku zuwa dare. Za a shiga har daren ana azumi? Suka ce ba za a shiga daren ba ana azumi, saboda jinsin wuni daban, jinsin dare daban, jinsin su ya bambanta, ko ba jinsi ɗaya ba ne. Amma sai an ƙare wancan jinsi na wuni, a nan ne azumi ya ƙare. Ba yi mutum ya shiga jinsin dare ba, kawai da rana ta faɗi shi kenan. Suka ce na biyu, idan ya kasance jinsin abu ɗaya ne, suka ce to yana nuna zuwa ga sai an shiga cikin wancan. Suka ce kamar inda Allah ta'ala ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya ɗauki manzonsa yayi wato yayi tafiya da shi, bi ma'ana Allah ta'ala ya sa manzonsa yayi tafiya cikin dare daga masallaci na Makka zuwa masallaci na Qudus, masallaci na Aksa. Wannan sai nuna masallacin harami da masallacin Aksa duk jinsi ne na ƙasa. Suka ce to shi ke nuna manzon Allah da ya je sai da ya shiga Masjidul Aksa, ba a waje tsaya ba. To sai suka ce idan muka ɗauki wannan tawilin da suka yi ko wannan bayanin, suka ce to haka idan muka ɗauki faksilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi, wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, suka ce hannu ai jinsi ɗaya ne. Suka ce to idan aka zo wankewa daga kan yatsu har ya zuwa gwiwan hannu sai an shigar da ita wurin wankewa. Almuhimmu mutum sai ya kai wankewansa zuwa gwiwan hannu, sai ya kai wankewa zuwa gwiwan hannu a lokacin da mutum zai wanke. Sannan na uku daga cikin waɗannan farillai sai aka ce shine shafar kai. Shafar kai, mutum sai ya shafi kai. A Malikiya sai mutum ya shafi kansa gaba ɗaya. Shi yasa wani lokaci zaka ji sun ce wa mas'u jami'ur ra'si, da wanke dukkan kai, ko a nan haka ya kawo mana shi, da shafar dukkan kai, sai mutum ya shafi kansa gaba ɗaya. Su a wani Malikiya idan ka shafi wani sashe shafar kai bai yi ba, sai an shafi kai gaba ɗaya. Amma da malamai sai suka kasu kashi uku. Kaso na farko, Malikiya sun tafi akan sai an shafi kan duka. Ta yaya mutum zai shafi kai? Suka ce shine mutum ya haɗa hannayensa duka biyu. Idan ya haɗa su, In ya tafiyar da su a haka ya tafi har ƙeya, babu inda zai rage a kan shi, saboda faɗin hannayen zai ɗauki faɗin kan duka. In ya tafiyar ya kai har ƙeya, sai ya sake dawowa, sai ya dawo har goshi. Shine masu jami'in rasu wurin Malikiya. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa dole sai mutum ya shafi 1/4n kanshi. Shine sun ce domin da hannu aka ce ka shafi kanka, hannu kuma faɗin hannunka, kowane faɗin hannu ɗaya yana ɗaukar 1/4n kanka ne. Kowa idan ya dubi tafin hannunsa yana ɗaukar 1/4n kanshi ne. Suka ce in ka sa tafin hannunka ɗaya a farko, in ka saka ɗaya biyu a gaba, za ka ga ya ɗauki rabin kai, tsagin kai. Haka wannan ma in kai haka sai ya ɗauki faɗin kan gaba ɗaya. A cikin malamai na uku suna ganin cewa shafar kai komin ƙanƙantarsa, ko gashi ɗaya biyu ka shafa, suna ga shafar kai yayi. A cikinsu yanzu da mutum zai ji ƙanunsa sai haka, suka ce shafar kai yayi, rai mutum ya shafi kai gaba ɗaya ba. Shi yasa za ka ga a da waccar fatawar za ga wani idan ya zo shafar kai sai ya tsaye da yatsunsa, sai ya ɗaura ma kan, sai ya tafiyar da wannan yatsun, iya faɗin yatsun kaɗai, sai ya tafiyar da su, sai ya dawo da su, ya yi shafar kai. A fatawar wa'yancan wadda suke ganin faɗin yatsu kaɗai yana iya wadatarwa. Amma wadda suke ganin faɗin yatsu ba zai wadatar ba, kamar Malikiya, su daga sai faɗin hannaye duka za ta tafiyar da su. To su kuma suna ga dole sai shafi kai gaba ɗaya. A wurin shafar kai, idan mutum ya sa hannayensa ya tafiyar ya dawo, ba ruwan shi da wani gashi ya samu ruwa ko bai samu ba, wannan ba ɗaura masa ba, shafar kan kawai ake buƙata. Abin da ya shafi matsalar shafar kai, idan mutum ya shafi kansa ko ya wanke hannayensa, bayan ya gama daga baya sai ya aski ko ya yanke faratu, ya maganan alwalarsa? Ina maganan shafan kan da ya dama yana da gashi mai yawa, da ya tashi iyakan gashi ruwan ya tsaya, ya shafi iyakan gashi lokacin da ya zo ya aski, amma da alwalarsa yanzu ya yi aski, shin alwalarsa ta samu matsala ko ba ta samu ba? Eh? Ya alwalarsa take? Ibnu Taymiyya ya yi fatawar cewa alwala ba ta samu matsala ba don mutum ya yi aski ko ya yanke farce ko ya cire wani abu a jikinsa. Suka ce duk wannan alwala tana nan, alwala tana nan. Da shi suka kafa hujja maganar Ibnu Taymiyya akan cewa idan mutum ya yi alwala ya sanya safa ko ya sanya alhuffi, daga baya zai iya shafa a kai ko kuma zai iya ba? Zai iya. To da ya sayi alwala ya sanya alhuffi ko ya sanya safa, yana da alwala, da ya zo yin alwala sai ya shafi kan safarsa ko ya shafi kan alhuffinsa, daga baya sai da ya tashi da alwalarsa zai sallah sai ya cire safan, zai iya sallah da wannan alwalar tunda ya cire safar da ya shafa, ya cire alhuffin da ya shafa? Da fatawar Ibnu Taymiyya suka ce zai iya, saboda ai yanzu lokacin da ya shafa shi ya zamo shi yake da alwalar, ba safar ce mai alwala ba. Eh, kamar yadda lokacin da ya shafar kai shi karan kan shi ne ke da alwalar, ba gashin ne take. Yanzu gaban mutum da za a samu mutum ya yi alwala sai hatsari ya faru, gabarsa ta fita, hannunsa ya fita ko ƙafarsa ta fita, sai a ce alwalarsa ta kare? Alwalarsa tana nan, don gabar ta fita, gabar da aka wanke, don ya rabu da ita, alwala dai tana nan, ba abin da ya raba shi da alwala. Ko zuban jini ba zai sa alwalarsa ta karye ba a fatawa ta Malikiya. Hanafiya ne suke ga zuban jini yayi yawa alwala tana karyewa saboda jini najasa ne, amma Malikiya don jini ya zuba su alwala ba ta karye ba. Saboda haka su suna ganin cewa idan gabar jikin mutum ta fita, ko da da an wanke ta, ko yatsa ko wani abu sai ya fita, da kuma da shi aka yi hukunci aka wanke, yanzu babu shi, ba ɗaura mutum ba, mutum zai sallarsa haka. Gaba ta gaba shine suka ce shine ce wanke ƙafafu. Wanke ƙafafu sai mutum ya tsefe ga yatsun ƙafa, amma wannan mustahabbi ne a wurin Malikiya, mustahabbi ne, an so haka mutum ya tsefe yatsun ƙafa. Amma dukkanin wani logo da yake ɓoye, wato yake ruwa baya isa da wuri a ƙafa, wannan yi ƙoƙari ya kiyaye, saboda babu gaɓar da tafi, wato tafi rasa ruwa da yawa kamar ƙafa. Shi yasa da mutum ya yi gaggawa kaɗan zai bar wani wuri bai samu ruwa ba. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tafiya tare da sahabbansa, da aka zo wurin da za a tsaya a kafa zango, sahabbai da suka tsaya sai suka kama alwala kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso.
Lokacin da ya so sai zai ga da yawansu sun mai alwala, wasu kuma garin gaggawa na alwalan wani wurin bai samu ruwa ba, wata dunduniya ba ta samu ruwa, wani tafin kafansa bai samu ba. Manzon Allah sai ya ce wailul lil aqabi minan nar, ya ce azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wankewa, ai digadigan da ba su samu ruwa ba. Da wannan shi ake ce malam a ba su mutum ya bar wani sashe ko wani lungu a jikinsa wanda bai samu ruwa ba, sai mutum sai ya kiyaye. Saboda haka kafa sai ya kiyaye wurin wanke ta, kar mutum ya bar wani wuri bai samu ruwa ba. Mafi yawa an fi samun lam'a a kafa da kuma hannu, a gefen hannu ko dungu ko kuma gefe na hannu. Wannan wurare guda biyu su suka fi ba da lam'a. Na ukunsu suka ce fiska, wani sai ya bar wani wuri bai samu ruwa ba, zuwa jikin kunne ko zuwa jikin goshi ko zuwa haɓa ko makamancin haka. Allah ta'ala ya samu dace. Muna ga insha Allah ta'ala a nan za mu tsaye da karatunmu. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala haɗa mu aladan, abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Ban sani ban akwai tambayoyi sai mu amsa, sannan sai mu ɗaura, ai sai mu yi sallah. Allah ya kaddar rayuwar mu, karatunmu na gaba sai mu ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Bismillah. Wa alaikum assalam. Na'am. Da kunne. Yana tambaya game da haɗa kuskuren baki da shaƙar ruwa a hanci, da kuma haɗa shafar kai da shafar kunnuwa duka da ɗebo ruwa guda ɗaya ko da taɓa ruwa ɗaya. Wannan da za mu yi magana kan shi ne mun zo babi na sunnoni da mustahabbai tun da nan yake. Amma abin da sunna ta nuna shine game da ɗiban ruwa a kuskuri baki a shaƙi ruwa yadda ya zo a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ɗebo ruwa zai yi alwala, idan ya ɗebo ruwa kuskuri bakinsa, yana rage ragowa a hannun shi, sai ya shaƙi ruwa a hanci da wannan ragowan. Bayan ya kuskuri bakin ya zubar ragowar, sai ya shaƙi ruwa hanci sai ya face. Da haka yake, sai ya sake ɗebowa, ɗebowa uku ya gama da kuskuren baki da ma shaƙar ruwa hanci. Shi kuma shafan kai da kunnuwa an yi magana, Malikiya sun ce sai an sake ɗebo ruwa musamman an sabanta ruwa wurin shafar kunne. Amma sai ga hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'udhunani minar ra'asi, ya ce kunnuwa ai su ma kai suke, hukuncin kai ake ba su. Da wannan Malikiya su suka tafi, idan mutum ya yi shafar kai, idan ya dawo da shi sai ya tafiyar da hannayensa zuwa ga kunne, sai ya shafi kunnen da wannan damshin da ya rige na hannunsa, ba su ya sake sanya ruwa ba. Wannan shine fatawa na malamai mafi yawa. Amma Malikiya suna ga dukkanin wayannan sai rarraba su, kowane sai an yi masa nashi daban. Allah ya samu dace. Wani mai tambaya? Wow. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وارحمنا بأنك بنا راحم ولا تعذبنا بذنوبنا فأنت علينا قادر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.